فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi da ke sauraron mu kai tsaye a yanzu, da waɗanda ke kallon mu, da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na zamani, ga mu a garin da aka fi sani da ainihin garin Samaru da ke nan ainihin wato ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Gari ta Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana daren Lahad ne wanda ya daidai da daren 17 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1428, daidai da 2 ga watan Jun shekara ta 2007. Jama'ar musulmi, ne muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka wannan wa'azi da za mu yi a samun wa'azi ne wanda yake mai matuƙar tarihi ƙwarai da gaske, domin wannan shine wa'azin farko da za mu samu gabatarwa a wannan ainihin gari na Samaru da ikon Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana hannu akan abubuwan da za mu faɗi. Taken wannan wa'azin shine matasa a komar maƙiya. Matasa a komar maƙiya. Yayin da harshen Hausa ya rauni a wannan zamanin, akwai buƙatar mu yi gamsasshen bayani game da me muke nufi da matasa a komar maƙiya, domin da yawancin matasan wannan Hausar tamu ta yi musu tsauri, domin wani ma bai san matashi ba tukuna, bai san matasa ba, bai san koma ba, bai san maƙiya ba. To kaga wannan ba Bahaushe ba ne, ya zama sharqiyatun wala garbiyatun, ya zama jemagen cikin mutane. Shi ba Bahaushe ba, shi kuma ba a san yaren shi ba. Matashi daga cikin mutane shine wanda ya samu kanshi a cikin shekara ta 14 har zuwa ya ɗauki shekaru 17, 18, har ya tafi 39. Wannan shi ake kira matashi. Duk sanda muka ce matasa a cikin wannan ainihin wa'azin namu, abin da muke nufi muna son mai magana ne dangane da nau'in waɗannan mutanen. Koma kuwa wani kayan aiki ne daga cikin kayayyakin aiki na masu aikin yin su domin kama kifi. Abin da muke nufi da wannan jimillar bayani namu shine, yayin da maƙiyanmu suka ga cewa matasa suna daga cikin waɗanda addinin musulunci ya ba da kula ta musamman saboda kyautatuwar addinin musuluncin a gaba, to sai makiya suke ƙoƙarin su kama waɗannan matasa su zuba su a cikin komarsu ta su, wato ya zama sai yadda suka yi da su. Ma'anar wannan maganar ita ce, idan mai kamo kifi ya kamo kifi, zaka ga ya zuba shi a cikin gorar shi, to sai idda ya ga dama ya yi da shi. In ya so ya bar shi a cikin gorar ya mutu, zai bar shi a ciki ya mutu. Idan ya so, daga nan kai tsaye zai iya zuwa ya kiwata shi, ya tarbiyyar shi yadda ya so, ya girma ya girma. In ya so, daga nan kai tsaye zai ainihin iya ɗaukar shi ya kai shi murhu a watsa shi cikin wuta. Idan ka fahimci waɗannan bayanan, to sai ka gane cewa wannan irin manufar ita ce maƙiyanmu mu musulmi suke da ita dangane da matasanmu. To ina mai neman taimako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, zan ainihin fara wannan wa'azi da cewa Sanannen abu ne ga duk wanda ya san tarihin duniya gaba ɗayanta. An samu wani lokaci da maƙiyanmu, waɗanda su ne Turawa, Kiristocinsu da Yahudancinsu na yammacin duniya, suka tayan ma mallakar duniya da sunan isti'imariya, wato colonialism. Wannan isti'imariya, mulkin mallaka da suka tayar, sun bi hanyoyi waɗanda suke na ƙarfi da yaji domin karya gwamnatocin da suka samu, waɗanda wasu gwamnatoci ne na soja a zamaninsu, wasu kuma gwamnatoci ne na sarautun gargajiya, wasu ma gwamnatoci ne irin gwamnatoci na addinin Musulunci, irin daular Usmaniya ta Shehu Usmanu Dan Fodiyo a nan Najeriya, da irin ainihin daular Musulunci ta Turkiya a ƙarƙashin Usmaniya, da irin daula ta Umar Mukhtar a ƙasar Trablus a Libya. Waɗannan dukkansu gwamnatoci ne na Musulunci waɗanda Turawan mulkin mallaka suka sa ƙarfin soja suka karya su, suka kashe malaman Musulunci, suka wulaƙanta Alƙur'ani, suka ainihin lalatar da littattafai na Musulunci masu ɗimbin yawa, waɗanda suka ga suna da buƙata a kai kuma suka ɗiba suka je ƙasashensu suka taskance su. Kamar yadda na faɗi, sun yi wannan ne da ƙarfin soja a wannan lokacin. Babban abin da ya taimaka musu, fasahar wancan zamani ita ce bindiga, wadda wannan bindiga ita ce mafi yawancin gwamnatocin da aka yaƙa a lokacin ba su kai ga samun irinsu ba. A waɗannan lokuta galibin gwamnatocin suna aiki da kwari da baka ne, da mashi da takobi da makamantan haka. To yayin da ya zan irin waɗannan fasahohin suke da su, ya zan waɗannan Turawa sun zo da fasahohi na yaƙi na wannan zamani waɗanda suka fi ƙarfinsu, sannan suka samu da yawa daga cikinsu kuma sun rabu da Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su iko a kan sai suka karere waɗannan gwamnatoci nasu. To amma fa ina son ku sani, waɗannan Turawa sun shaida cewa wannan irin yaƙi ya ba su wahala. Sun sha wahala ta jika, sun yi asarar rayuka, sun yi asarar dukiya, sun rasa kayan aiki, sun rasa wasu abubuwa masu ainihin matuƙar muhimmanci waɗanda suke tare da su. To da yake al'amarin nasu al'amari ne da ya shafi ilimi, sai suka koma suka zauna, sai suka yi nazari. Wannan nazarin da suka yi, sai suka ga cewa babu sauran a sake cewa yanzu za a sake zuwa a yaƙi wata ƙasa yaƙi na gaba da gaba. Sai suka ɓullo da wani yaƙi wanda suka sa wa suna alghazul fikri, wato yaƙar tunanin mutane, mutanen kuma musamman matasa. Idan aka yaƙi tunanin matasa a ƙasa, aka canza tunaninsu, idan 'yan al'ada ne aka cire su daga al'adar aka ɗora su akan tunanin Turawa na yamma, idan 'yan gani kashedin addini ne aka raba su da tunanin addinin Musulunci aka ɗora su akan tunanin Turawan yamma, to Bature zai koma ya zauna yana ƙasar shi, za a ci gaba da gudanar da irin manufofin shi a waɗannan ƙasashe. Kowa ya ga abin da ya faru yau sati 2 da suka wuce, wanda a ƙasar Turkiya, wadda ƙasar Turkiya ita ce ƙasar da ta kafa gwamnatin Musulunci ta ƙarshe da Turawa suka rugurguza ta. Da suka rugurguza ta, sai suka kawo tsari na ilmaniyanci, wato tsarin babu addini, cewa addini ba shi da wata ainihin kima, addini daban, siyasa daban. Iyakar malamai masallaci, ba a son a ji malamai a harkar gidan rediyo ko jarida, kada malamai su katsalandan game da harkar mulki. In dai ana buƙatar addu'a, za a zo a ba su sadaka a masallaci, su ci sadaka su yi addu'a, amma bayan nan ba a son su yi wani abu. Wannan ƙasa ta Turkiya ƙasa ce wadda take bin zunzurutun tsari na kafirci, wanda sun ɗauke Allah a cikin harkar rayuwarsu gaba ɗaya. Sun ce kada Allah ya sa musu baki a cikin harkarsu, a ba su su yadda suke so, babu addini. Me ya faru?
Sai wata jam'iyya wadda ta ƙarfi a ƙasar ta yi yunƙurin tsayar da wani ɗan takara mai suna Abdullahi Gül. Abdullahi Gül nan, kar ku taɓa tunanin malami ne na musulunci, ba malami ne na musulunci ba. Kar ku taɓa tunanin ɗan gani kashe ni ne. Abdullahi Gül ɗin nan, kar ka taɓa tunanin ma in yana yin salloli biyar ɗin nan a kan lokacinsu. Amma in aka gwada Abdullahi Gül a matsayin shi na mai riko da addini da mutanen ƙasar Turkiya da suka lalace, waɗanda su lalacewar addini sun zama zero degree, gaba ɗaya babu tunanin addini tattare da su. To shi da aka samu har ya yarda cikin sunayen shi akwai Abdullahi, to wannan sai a ce ɗan gani kashenin addini ne a cikin rayuwa irin tasu. Amma mu nan in ka ɗauko shi ka kawo shi irin rayuwar mu nan ta addini, to babu shakka wasu ma za su ga cewa wannan ba musulmi ba ne. To tattare da yadda muke ganin Abdullahi Gül, in muka ɗauko shi muka saka a cikin mu, za mu fahimci cewa ba mutamassiki ne da addini ba fa. Amma a can ƙasar kuma ana ganin ɗan gani kashenin addini ne. Don haka da yawa mutanen ƙasar suka fito suka rinka yin zanga-zanga awa 24, suna cika titunan ƙasar, suna cewa ba su yadda Abdullahi Gül wanda ke da suna na musulunci ya tsaya ya zama ɗan takara ba, don ana ganin in an bashi ya zama ɗan takarar, to ƙarshe zai zama shugaban ƙasa. Don haka su ko duk wanda ke da alaƙa da musulunci, to ba su yadda ya zame musu shugaban ƙasa ba. Amma fa ina son kusan cewa shekaru 80 rak da suka wuce tsarin musulunci ne ake bi a wannan ƙasar. Amma kun ga an yaƙi musuluncin yaƙi na tunani. Bature yana can gida yana kwance, amma a nan musulmi ne suka fito suna zanga-zanga, ba su yadda mai suna Abdullahi ya tsaya takara ba. Don me? Domin za a waye gari zai zama shugaban ƙasa. Su ko abin kunya ne a ce mai suna Abdullahi ya zama shugaban ƙasarsu. Kun ga yaƙin tunani kenan. A canza muku tunani ya zama ku musulmin da kanku ku ne ainihin kuke faɗa da addinin. Masu saurare na, mutanen garin Samaru da waɗanda suka zo daga wasu wurare, ina ga daga wannan muƙaddimar tamu za ku fara hasashen ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na ɗauko salon wannan wa'azin a garin Samaru. Kyakkyawan bincike ya nuna cewa garin Samaru na daga cikin garurukan da ke da ɗimbin matasa, 'yan mata da samari, in ma bai fi kowanne daga cikin yankunan garurukan nan ƙasar Zazzau ba. Na biyu, garin Samaru ya zama wata cibiya wadda cibiya ce ta tarbiyyar da yawa daga cikin matasan da suke zama shugabannin ƙasashe da gwamnoni da ministoci da manya-manyan malamai na boko da na musulunci a duniya, ba wai a Najeriya kadai ba. Wannan ya faru ne sakamakon kawo Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Samaru. Matashi dubu nawa ne a cikin Jami'ar Ahmadu Bello, wanda waɗannan matasan idan ka bincika, gobe wane zai koma jiharsu ya zama shine gwamna. Misali, gwamna mai ci yanzu na jihar Kaduna da gwamnan da ya sauka na jihar Kaduna, dukkansu ƙyanƙyasar Jami'ar Ahmadu Bello ne. Gwamnan Bauchi wanda ya sauka ƙyanƙyasar Jami'ar Ahmadu Bello ne. Gwamnan Gombe ƙyanƙyasar Jami'ar Ahmadu Bello ne. Gwamnan ainihin Adamawa wanda ya sauka ƙyanƙyasar Jami'ar Ahmadu Bello ne. To irin waɗannan fa in ka tashi lissafa su a Najeriya, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Ashe kun ga cewa gabatar da wa'azi akan haɗarin irin wannan yaƙi da maƙiyanmu suke da matasa a garin Samaru, to yana da manufa kenan, kuma yana da ma'ana. Don haka abin da muke fata da matasa shine su tsaya da kyau su natsu. Kai tsaye da su nake magana. Duk wani wanda zai ji wannan wa'azi nawa, to yana ji ne a matsayin karin magana da Bahaushe ke cewa, albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko. Sai dai kuma abin mamaki, yana daga cikin yakar tunanin da makiya suka yi, da yawancin matasan ba su jin irin wannan Hausar da nake, ta yi musu tsauri. To kaji kuma matsala yanzu, da yawancin matasan in ka ce musu menene ma'anar karin magana nan da Albani ya kawo, albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko, to wani ma ba zai iya maimaita abin da na faɗi ba tukuna, balle gane me nake nufi. Kaga zahara al-fasadu fil barri wal bahri, Allah ya kiyaye. To kuma in ka zo ka ce za ka yi turanci kuma, sai su ce nan ma turancin ya yi musu tsauri. Duk yana daga cikin alghazwul fikri din.
To wannan dai zai shigo cikin laccar mu insha Allahu ta'ala. Saboda haka matasa, ku natsu da kyau. Iyayen matasa da Allah ya ba ku amanar tarbiyya a kansu, ku natsu da kyau. Jama'ar musulmi, matasa jalin al'umma ne. Wannan kalma ce da na areta daga bakin limamin masallacin Arafa. A duk shekara babban limamin masallacin Arafa in ya zo cikin hudubar shi sai ya faɗi wannan kalma, ya ce matasa jalin al'umma. Babu shakka dukkan al'ummar da ta natsu ta san cewa samuwar matasa a cikinta, to tana kyautata zaton cewa ta ne wa kanta fatan alheri na cewa za ta samu ɗaukaka da haɓaka a gaba. Al'ummar duk da ta samu rashin matasa a cikinta ko kuma ƙarancin matasa a cikinta, to tana cikin haɗari akan za ta rugurguje a waye gari ba ta. Al'ummar da matasanta suka lalace, to tana mai fuskantar barazanar samun da wata al'umma a nan gaba wadda take lalatacciyar al'umma. Misali, yanzu idan ka tafi ƙasar Masar, sakamakon irin wannan yaƙin da aka yi musu ya ci su shekaru 100 da suka wuce ko fiye da haka, ƙasar ta lalace lalacewar da hatta limamin masallacin Juma'a a ranar Juma'a idan ya taho, kafin ya hau mimbari, kai da aka girmar da kai ka samu tarbiyya ka taso a ƙasa irin wannan ta Hausa wadda musulunci ya tasiri a kanta, kafin ya hau mimbari, to wannan zaka ce wani oga ne ko wani SS ne ya zo kama liman. Ba za ka taɓa ɗaukan cewa wannan musulmi ba ne ma. Amma kuma ƙarshe shine zai juya ya hau mimbarin, domin yanayin suturar jikin shi za ka ga ba zai sawo suturar da kai ka sani musulmi na sa ba, balle liman. Yanayin tafiyar shi ba ke kama da tafiyar limamai ba. Ya share gemu, ba za ka ga rawani a kan shi ba. Babu mamaki ya taho da hula irin ta kaboyi ko kuma ya taho da hana sallah. To aka ce kuma ranar Juma'a liman zai ba da sallah ya taho da hula hana sallah, ai kuma kaga an yi tufka da warwara. Ina fatar mun gane. Idan aka zo ɗaurin aure a ƙasar Masar, za ka yi mamaki, domin za ka samu yaƙinin cewa wannan ɗaurin auren tukuna na Kiristoci ne, domin angon dai za ka gan shi da shiga irin ta Kiristoci, ita ma amarya za ka ganta da shiga irin ta Kiristoci. Za su zo su yankan kek, su sumbanci junansu, su yi kissing junansu a gaban jama'a, da liman da kowa su yi musu tafi. Liman ya runguma amarya, ya runguma ango, sannan a koma kuma a fara cewa to salati 10 ga Annabi. Me yasa? An yaƙi tunaninsu, an canza su. Sakamakon wannan canza su da aka yi ta tunaninsu, yanzu nan kana fara'a, in mutum ya bugo maka waya ya ce babanka ya rasu, sai kuma a ganka yanzu kana tsaye kana fara'a, yanzu ka fara kuka. Ka san me aka canza maka? Tunani aka canza maka. Dan yanzu tunaninka shine amarya ka tayo maka waya ne, kuna ta raha, kana ta murmushi, kana ta murmushi. Ka kashe kenan, kana yi wa phone din kiss, kana jin daɗi saboda amaryarka ce. Can kuma sai ka ji an sake bugowa aka ce maka mahaifinka ya rasu, sai kuma ga ka rushe da kuka. Me ya faru? An canza maka tunani ne a lokaci guda. Haka ne ko ba haka ba? Don dai ba wanda ya ga sadda aka zo aka dake ka. To duk sanda ka canza wa mutum tunani, to ka koma baya ka sa mishi ido, zaka ga aikin da zai biyo baya. To yayin da makiyanmu suka fuskanci cewa in aka canza wa matasa tunani, to an kai ga babbar manufa da ake so wajen canza tunanin wannan al'umma kowace iri ce, sai suka fitarwa da kansu mafita guda biyu. Wannan mafita guda biyu, ta farko ita ce al-istishraq. Al-istishraq ma'ana shi shine westernization, shine a yi ƙoƙarin canza tunanin mutane su koma tunanin Turawan Yamma, tunaninsu a aƙida, tunaninsu a ibada, tunaninsu a mu'amala, tunaninsu a kasuwanci, tunaninsu a tattali, tunaninsu a mu'amalar yau da gobe. Wannan shi ake nufi da al-istishraq. Wannan ƙoƙarin mai da tunanin mutane, tunaninsu ya koma tunanin Turawan Yamma, To akwai manufa dangane da zartar da shi. Sannan hanya ta biyu ita ce at-tabshir ko kuma at-tansir, shine kawo Turawa waɗanda suke 'yan missionaries, kawo Turawa, Turawan mishan, domin yaɗa bushara ta addinin Kiristanci. Sanannen abu ne, duk wanda ya karanta Nigerian history, ko da kana primary 3 ne, za ka ji cewa an ambaci ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Turawa suka zo wannan ƙasa tamu ko kuma suka yi mulkin mallaka shine kawo addinin Christianity. Ka je ka karanta tarihin wata mata da ta shahara a ƙasar Kudu wadda aka fi sani da suna Mary ko Celestine ne ko wace ce. Wannan matar ta yi wasu ayyuka waɗanda zan buga kyakkyawan misali da ita, sannan kuma in zo zan yi wasu misalai waɗanda ainihin wato sun shafi wannan garin wadda za ka iya ganewa kai tsaye nan garin Zaria, insha Allahu ta'ala. To kun ji manya-manyan hanyoyi guda biyu da suke son cimma canza tunanin matasan duniya ta hanyar su. Hanyar farko shine kawo tunani irin na yamma. Hanya ta biyu shine ƙoƙarin turo addinin Christianity. Waɗannan hanyoyi guda biyu idan aka samar da su, to babu shakka za a yi nasara wajen canza tunanin mutane daga duk yadda yake ya koma zuwa ga abin da ake so. To wajen cimma burinsu suna da hanyoyi bakwai da suke so su bi. Hanyar farko dangane da cimma wannan, suka ce za su yi aiki da at-ta'lim, hanyar karantarwa, hanyar yada ilimi. Zan yi bayani insha Allah. Hanya ta biyu suka ce za su yi aiki da wasa'ilul i'lam, kafofin yada labarai, tashoshin rediyo da talbijin da jaridu da intanet da makamantansu. Zan yi bayani insha Allahu. Hanya ta uku suka ce za su yi amfani da mace ita kanta wajen juya tunaninta da kuma amfani da mace ita kanta wajen ainihin juya tunanin wasu. Insha Allahu zan yi bayani akan wannan. Hanya ta huɗu suka ce za su yi ƙoƙarin kawo alƙaumiyya, ita ce ƙoƙarin raya ƙabilanci. Su ne irin waɗannan ƙungiyoyi da ake kafawa: ƙungiyar Zamfarawa mazauna gari kaza, ƙungiyar Zage-zage mazauna gari kaza, ƙungiyar Inyamurai masu zama a wuri kaza. Sai a haɓaka wannan a kuma raya ta. Zan yi bayani insha Allah. Hanya ta biyar wajen cimma waɗancan manufofi nasu guda biyu suka ce alkhidimatul insaniya, gabatar da wasu hidindimu da wasu gudunmawa na taimakawa ɗan adam. A ce gobara ta same ka, nan da nan sai ga an kawo maka gudunmawa. A ce ambaliyar ruwa ta ci ku, nan da nan sai ga an kawo muku gudunmawa. To suka ce za su yi amfani da wannan a matsayin hanya ta biyar wajen ƙoƙarin tabbatar da waɗancan manufofi nasu. Hanya ta shida suka ce za su yi amfani da za'aful muslimina, raunin da musulmi suke da shi. Za su yi amfani da wannan rauni na musulmi a bin addinin Musulunci. Ma'ana musulmi sun samu rauni, musulmi na da rauni wajen biyayya da suke wa addinin Musulunci. Suka ce za su yi amfani da wannan hanyar domin ƙoƙarin cimma waɗancan manufofi guda biyu. Hanya ta shida ita ce al'aulama, abin da ake kira globalization. Za mu yi bayani akan shi in Allah ya so. Ƙoƙarin yin sharhin waɗannan abubuwa guda bakwai shi yasa nake ganin cewa idan har ina son in yi bayanin su a fahimce su kyakkyawar fahimta, to ina buƙatar in gabatar da wa'azin kwana 2. Don haka na ce wannan wa'azin da za a yi, za a yi shi a yau da gobe insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abu na farko suka ce za su yi amfani da ta'alim. To me suke nufi da amfani da karantarwa domin cimma waccan manufa tasu ta mai da mutane su zama Kiristoci, ta mayar da mutane su zama masu tunani irin tunanin yamma? Matakin farko da za su bi wannan, suka ce sun gano cewa ilimi yana da matuƙar daraja a wurin musulmi, domin addinin Musulunci ya kwaɗaitar matuƙa game da neman ilimi. Addinin Musulunci ya jawo hankali matuƙa wajen gaba da falalar ilimi. Sai suka ce to tun da suka gano raunin musulmi ta hanyar buƙatar ilimi, domin ta hanyar ilimi za ka iya bautar da musulmi, saboda yadda musulmi yake da matuƙar son ilimi.
Sai ya yadda ya bi ka, ya wahala, ya wulaƙanta, don me? Don ya samu ilimi. Wannan abu haka ne, domin haka muka gada daga wanda ya zo da addinin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da ya samu kanshi a cikin kogon Hira, mala'ika ya zo ya riske shi, ya umarce shi da ya karatu. Ya ce shi ba mai karatu ba ne, don haka bai san me zai karanta ba. Mala'ikan ya shaƙe shi. Annabi ya ce har sai da ya galabaita, galabaitar da har sai da ya ji kamar zai mutu. Ya ce mala'ikan ya sake shi, ya umarce shi da yin karatu. Sai da suka yi haka har sau uku. Daga ƙarshe sannan ya koya mishi wasu ayoyi guda huɗu ko guda biyar a farkon Suratul Iqra, Suratu Iqra. Idan jama'a sun gane wannan, wannan ya nuna mu musulmi mutane ne waɗanda mun yadda kuma mun san cewa ilimi yana da falala. A ƙarƙashin wannan za mu yadda duk ƙasƙanci da wulaƙanci da za mu samu domin mu samu ilimi. To da suka gane haka sai suka ce to za su yi amfani da hanyar yaɗa ilimi a ƙasashenmu domin ainihin wato rugurguza mu da ainihin mu da matasa. To wace hanya suke so su bi wajen cimma wannan manufar tasu ta rusa matasa ta hanyar ilimi? Hanyar farko suka ce fathul jami'ati wal madaris al ajnabiyya fil bilad al islamiyya. Za su buɗe jami'o'i da makarantu da institutions a ainihin ƙasashen musulmi. Waɗannan ƙasashe na musulmi, ƙasashen da aka tabbatar da cewa musulunci ya yi ƙarfi har ya yi fice a wannan ƙasar. Misali, ƙasar Sudan, Najeriya, Libya, Algeria, ƙasar ainihin Pakistan, ƙasar Suriya, ƙasar Misira, da ƙasashe irin su Saudiya da makamantansu. Da Allah waɗanda ke baya ɗin nan a yi musu magana, suna surutu. In wurin wa'azi suka zo to su shiru, in kuma ba wurin wa'azi suka zo ba ya kamata 'yan agaji su ta sake su su yi gaba. Buɗe makarantu na Turawa a ƙasashen musulmi na daga cikin manufofin da za su cimma. Za su kwaɗaitar da mutane cewa za su karantar da physics, chemistry, biology, engineering, medicine, pharmacy, biz admin, accountancy, accounting, economics da irin waɗannan darussa na sciences da social sciences da art da makamantansu. Darussa dai waɗanda suka san cewa zukatan mutane za su karkata zuwa gare su. Sai su inganta waɗannan irin makarantu ko jami'o'i su fi jami'o'inku da kuke da su. Kyakkyawan misali a nan Najeriya shine wata jami'a da ke garin Yola a can jihar Adamawa mai suna Abti American University. Wannan jami'ar duk Najeriya babu jami'ar da ta kusa da ita balle te daidai da ita ko ta fita. Duk Najeriya an ɗibo ƙwararru gogaggun malamai, professors a kowane fage na darasi. Ana karantar da ilimi to the highest standard, ilimi wanda ya kai ƙololuwa yadda mutane suke buƙata. Kuma an kawo wasu sharuɗa waɗanda da yawa daga cikin sharuɗan 'ya'yan manya za su iya cika su, waɗanda dama manufar ita ce waɗanda suka yi wannan makarantar suka samu manya-manyan certificates masu daraja, to za a zo a yi sharaɗin cewa nan gaba ba za a ba da mukami kaza ba sai wanda ya jami'a wadda take iri kaza. To kowa ya ga abin da ya faru, sun kashe jami'o'inmu. A yanzu da muke magana jami'o'in Najeriya a rufe suke. Irin waɗannan jami'o'in kuma su suke rayuwa. Irin waɗannan jami'o'in nan gaba su ne kaɗai za a yi sharaɗi, sharaɗin da su kaɗai ne satifiket ɗinsu zai cika sannan a ɗauke ka aiki. Za ka wayi gari nan gaba ka yi ABU ko BUK ko FUTA ko FUTY ko wacece, ya zama satifiket ɗinka ba shi da daraja. Kowa ga abin da ya faru a shekarun baya. Ba don aka tayan ma gyaran ABU ba, sai da ABU ta samu kanta a halin Tsakanin shekara kaza da shekara kaza, idan ɗalibi ya nuna ya fita daga Jami'ar Ahmadu Bello ne, ba a kallon certificate ɗin shi ko karatun shi da daraja, don za ga waɗannan shekarun cike suke da rigingimu a jami'ar. Yaushe ma aka zauna aka yi karatun har kai karatun kan ce ka gama? Jami'ar nan ta Ahmadu Bello ta taɓa samun kanta a wannan halin. To yanzu fyaɗar 'ya'yan kaɗanya ake wa jami'o'in ƙasar gaba ɗaya. Duk jami'o'in ƙasar yanzu so ake a rugurguza su, sai a tayar da irin waɗannan jami'o'in. To buɗe irin waɗannan jami'o'in a ƙasar nan manufa ce ta siyaɗa irin manufofinsu, amma ta hanyar canza tunani. Ni na je wannan makaranta Apti American University, na yi lecture. Mun haɗu da ainihin wani professor wanda shi an kawo shi ne don ya karantar da wani darasi na kafirci. Wannan darasin sunan shi Philosophy of Religion, wato tunani game da addini, yaya ya kamata a yi tunani game da addini. An gayyace ni in gabatar da lacca a wannan jami'a a cikin watan azumin da ya wuce, kuma akan azumi. Na shirya laccata akan azumi yo, amma da na je na ga yanayin wurin, wuri ne da ke cike da ɗalibai waɗanda ake da manufar canza tunaninsu, malamansu kuma sun zo gurin. Nan take sai na canza taken laccatawa, sai zama akan rukunan musulunci guda biyar, don in samu damar yin cikakken sharhi akan kalmomin shahada. Alhamdulillahi, wannan manufar ta samu. Da na gama wa'azi na tsaf, me biyo baya? Sai ainihin wannan professor sai ya miƙe, ya ce ba shakka sun yaba da wannan laccatawa. Ya ce sai dai shi an ɗauko shi jami'an nan ne don ya isar da wani saƙo wanda ya saba wa irin saƙon da na zo in gabatar a yau. Ya ce domin kai ka zo ka gabatar da saƙo ne kana mai goyon bayan addinin musulunci, kuma kana rugurguza duk wasu addinai da wasu tunani waɗanda ba wannan ba. Na ce ƙwarai da gaske, wannan shine saƙona. Ya ce to su a tsarin Apta American University ba su yadda da irin wannan tsarin ba. Su abin da suka yadda da shi shine cewa dukkan addinai ɗaya ne. Na biyu, babu wani addini da ya fi wani. Na uku, babu wani addini da zai nuna illar da wani addini yake fama da ita. Don haka shi ya zauna ya karantar a Jami'ar Bayero ta Kano, ya shekara 17 yana karantar da philosophy ko psychology, na manta. Ya zauna a ƙasar Larabawa kaza, ya zauna a ƙasar Larabawa kaza. Don haka sun fahimci abin da ke kawo rigingimu a Najeriya shine musulmi ya nuna cewa musulunci ne gaskiya, kuma duk wani addini da ba musulunci ba ƙarya ne. Kirista ya nuna cewa Christianity shine gaskiya, duk wani addini da ba Christianity ba ƙarya ne. To su sun zo da saƙo ne wanda za su rusa wannan irin tunanin, su saka wa waɗannan ɗaliban tunanin cewa a Najeriya da musulmi da kirista dukkansu ɗaya ne, da addinin Christianity da addinin musulunci duk ɗaya ne. A ƙarƙashin wannan, kawai a zauna a yi aiki tare. In lokacin ibada ya, musulmi ya shiga masallaci, kirista ya shiga coci, amma ka a ga reflection na wannan addinin nashi da ya fito daga masallaci, ka a gan shi a wurin aiki, ka a ga reflection na wannan addinin da ya fito daga church a wurin aiki. Wannan irin ainihin tsarin da suka kawo, to sun kawo shi ne don tabbatar da wannan manufar. A yanzu haka kuma yana gudana a Najeriya, a nan Najeriya, a wannan jami'a da na faɗi. Kuma mafi yawancin 'ya'yan da ke jami'ar 'ya'yan musulmi ne, 'ya'yan manya-manyan mutane waɗanda iyayensu ne suke zaune yanzu a Abuja da Lagos da Port Harcourt, suna tabbatar da wasu tsare-tsare waɗanda nan gaba waɗannan tsare-tsaren in suka yi nasarar suka samu aiki, to ko first class ka fita da shi daga ABU ko BUK ko Dan Fodiyo ko Unimaid, za a je sai a ce Qualification ɗinka babu shakka is not up to standard, bai kai yadda ake buƙata ba. Don haka sai zama da first class ɗinka da first class ɗin wanda ya fara shiga shadda duk ɗaya ne. Kasan aka zo kashi, jama'a sun yawa, akwai wanda zai samu first class, wanda zai fara shiga shadda ko? To kaga shi zai fara amfani da toilet paper ya katsa kashi. Don haka wannan certificate din naka first class, kai ma amfanin shi kenan. To jama'a, kun ji wannan. To waɗannan jami'o'i an kafa su ne don su faɗa da musulunci. Duk inda ka je a duniya za ka ga an ce kaza kaza American University, kaza kaza American University. Akwai wannan a ƙasashen Larabawa da yawa, kaza kaza Australian University, kaza kaza Australian University, duk akwai su. To babbar manufar ita ce amfani da wannan karatun da 'ya'yanku za su zo koyo wajen rugurguza musu tunani na musulunci. To amma kun san wata riba da na fita da ita daga waccan jami'ar da ne lacca? Shine kashe garin laccar tawa sai wani yaro ɗan kudu daga jihar Osun, sai ɗaliban suka rako shi, ya ce ya ji laccata kuma ya gamsu da ita, kuma shi ya zo ya karɓi addinin musulunci ne. Sai na ce to alhamdulillah, yaron na ya musulunta tun watan azumin da ya gabata, kuma har yanzu yana yin musuluncin shi. To shi kuma wancan profesa da muka tashi lacca sai ce yana son kofin wannan lacca tawa, sai na miƙa mai, na ce gashi, na bashi. Daga baya sai bugo min waya don na bashi wani website wanda ke cike da wasu articles na addinin musulunci. Na sha faɗa muku shine sultan.org. Sultan.org wani website ne wanda ke cike da kusan zan iya bugun ƙirji in ce duk abin da kake buƙata game da musulunci zaka same shi. Akwai shi da Turanci, akwai da Larabci. In Allah su wasu yaruka za su fara shigowa a hankali nan gaba. Za mu yi bayani nan gaba insha Allah. A cikin irin waɗannan makarantun, jama'a, ba a karantar da harshen Larabci, ba kuma a karantar da darussa na musulunci, kuma ba a karantar da harsuna mahalliya irin harshen Hausa ko Yarabanci ko Inyamuranci, ba a karantar da harshen Kanuri ko Fulatanci ko Nufanci da makamantan haka. Domin babbar manufar tasu, za mu zo mu ji, banda rusa tunanin mutane game da addini, har da rusa tunanin mutane game da ainihin harsunansu na gargajiya. To jama'ar musulmi, kun ji matakin farko kenan. Kafin mu tafi da nisa, mu tsaya mai nazarin wannan matakin, mu ga cewa wannan matakin ko an yi aiki da shi a baya kuma ko ya yi nasara. Ni na cewa an yi aiki da shi a baya kuma ya yi nasara. A shekarun baya kowa ya san akwai wasu makarantu da zaka ji ana cewa St. Teresa, St. kaza, St. kaza. Waɗannan makarantu na missionaries ne, Kiristocin mission suka kafa su, amma akwai makarantun firamare, wasu har da sakandare a ƙarƙashinsu. Misali, Kufaina Kwaleji asalinta kwaleji ce ta Kiristoci, wanda diye Kufaina Kwaleji a da, to kullum gari ya waye sai an yi addu'a irin ta Kiristoci. Makarantar Aminu LEA da ke Sabon Garin Zaria a yanzu, a da makaranta ce ta Kiristoci, sunanta St. Teresa, wanda ta a da, in gari ya waye sai an shafa muku bakin gawayi a fuska, kun rufe ido, kun yi addu'a ta Kiristoci. Amfani da ilimi da za su baku, amma kuma sai su sako muku a tabshir ko kuma a tansir. To abin cewa ko an yi nasara a wajen wannan manufar, ina tabbatar muku da cewa an yi nasara, domin waɗanda suka yi Kufaina Kwaleji a shekarun baya a yau su ne 'yan majalisar dokoki na jihohi da na tarayya da kuma sanatoci. A yau cikinsu ne gwamnoni da ministoci. A yau cikinsu ne aka fitar da shugabannin ƙasashe da makamantansu. To me yake faruwa? A tsawon shekaru 8 da suka je suka zauna, kun taɓa jin sun tabbatar da wata ajanda wadda za ta kawo ci gaban addinin musulunci? Kun taɓa ji? Ko ba kwa kallon program ɗin Inside the Senate ne?
From the House of Rep. Ko ustazanci zalla kuke, sai yawo da Qur'ani mai zai aljihu da Bulugul Marami a hannu? Ustazu zalla, baka kallon talabijin, baka karanta jarida? A tsawon shekaru 8 da Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya da ta dattawa da majalisocin jihohi suka zauna, ba su tabbatar da wani motion ko wata ajanda ƙwaya ɗaya ta addinin Musulunci ba. Ba su tabbatar da wata ajanda ko wani motion ƙwaya ɗaya na wata muru'a na tabbatar da wata ɗabi'a ta mutuncin addinin Musulunci ba. To abin da za ka ce, 'yan majalisar da aka zaɓe su daga nan ƙasar Zazzau, da waɗanda aka zaɓa daga lardin Katsina da Daura, da waɗanda aka zaɓa daga Bauchi da Gombe, da waɗanda aka zaɓa daga ɓangarori irin na su Jigawa da Kano, Katsina da Sokoto da Birnin Kebbi, waɗannan dukkansu suna nan zankame a cikin Majalisar Dokoki ta Tarayya da kuma Majalisar Dattawa, ko? Waɗannan musulmi ne suka zaɓe su gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? To a ƙa'ida ana zaɓen su ne fa don su je su tabbatar da manufar waɗannan mutanen. Yanzu ni in na saka maka ƙuri'a, to fa kai ne fa za ka zama spokesman, kai ne za ka je ka yi magana a Majalisar Dokoki a madadina. Don haka za ka ɗauko irin ra'ayoyin Albani na addini, irinsu za ka je ka miƙe ka kare mishi, don shi ba zai je ba, kai kake wakiltar shi. To ina waɗanda muka je muka saka a ƙuri'a? Ina dattawan da aka ce an zaɓa daga nan lardin Zazzau? Musulmi ne suka zaɓe su. Ina waɗanda aka zaɓa daga lardin Katsina? Kun ga ba su kare mana wata manufa ta addinin Musulunci ko ƙwaya ɗaya ba. To kun san dalili? Shine an riga an canza tunaninsu tun sa'ad da suke makarantun firamare da sakandare da kuma makarantun jami'o'i da suka yi, domin da yawancinsu ma ba a Najeriya suka yi digirin farko ba. Da suka gama karatunsu na sakandare, sai aka kwashe su, sai aka yi gaba da su. Wasu aka yi Rasha da su, aka je aka mai da su maguzawa, ba Allah, ba sa sallah. Wasu aka yi ƙasar Ingila da su. Wani ya tashi dawowa da gajeren wando zai dawo da ɗan kwikwiyo, ya sa sarƙa, ya sa hana sallah, amma uban shi, ƙanin uban shi ne limamin garin. Akwai yiwuwar in ƙanin uban shi ya rasu zai gaje shi? Babu. To sai kuma kuka zaɓe shi, sai zama ɗan majalisa. In ya tashi sai ya sawo kambas da safa da gajeren wando, sai a zo ne mai kirari baƙin bature. To shi baƙin bature ne, kaji ma ba fari ba ne saboda bala'i, baƙi ne baturen mashi. To kaga sharri ya gama haɗuwa a kan shi. To kun ga wannan, waɗannan mutanen za su je su kare muku manufa ta addinin Musulunci? Ba za su kare ta ba. To sai ya zama kenan an je an zauna a majalisar a tsawon waɗannan shekarun gaba ɗaya ba a kare mana manufarmu ba, kuma an yi maganganu waɗanda ba su ne muke so a je a yi a madadinmu ba. Haka ne ko ba haka ba? To sai muka wasa wukar mu ta ƙuri'a, muka ce to Allah ya kai mu 2007, za mu zo mu fitar da 'yan takarar da za su tabbatar mana da manufarmu. To da yake waɗannan mutane sun san cewa ba su yi mana wakilci na gari ba, sai su kuma suka yi shiri. Waɗannan nau'in na matasan waɗanda suka lalace sakamakon irin wannan muguwar tarbiyyar da suka samu, su aka ɗiba aka yi aiki da su wajen satar akwati, wajen murɗe ƙuri'a da makamantansu. Waɗannan abubuwa ne waɗanda ina ga ba sai na ɓata lokaci ina bayanai a kansu ba, duk wanda ke nan ya shaida haka. Don haka sai aka wayi gari mutanen da muke so su je su wakilce mu ɗin har yau ba su ne aka zaɓa ba, sai waɗannan ilmaniyuna, 'yan secularism, waɗanda babu harka addini a cikin rayuwarsu, waɗanda Turawan mishan suka tarbiyyance su tun daga makarantar firamare da sakandare har zuwa jami'a. To Allah ya kiyaye. To kun ga an yi aiki da irin wannan ajandar kuma ta yi nasara ko? To yanzu shine suka bullo mata da sabon salo, domin yanzu in kuka duba babu makarantun mishan irin na da ko? To shine yanzu ake zuwa kai tsaye. Dama bari in gaya muku, idan mutum ya so batar da kai, Zai fara biyo maka ne ta idda ka yadda tukuna, ta idda ka yadda, sannan sai zo ya maka fito na fito lokacin da ya tabbata ya ci dununka. Wannan maganar abin da take nufi, gashi nan ƙarara ya faru. Wanda duk yake raye a lokacin da aka yi zaɓen Shagari na 1979 zuwa 80, ga waƙar da ake sawa a gidan rediyo, ake cewa, "Da safe maza ka jefawa, jifa da daddare na mata ne." Sai ce, "Haka nan ni gani cikin doka." Mawaƙin zaɓe a lokacin haka ake cewa. A lokacin an san mu Musulmi ba za mu yadda mace ta fito tsakiyar rana ta zo saka ƙuri'a ba. A 1970s Musulmin Najeriya ba za su yadda ba. Musulmin Najeriya ba za su yadda mace ta fito ta saka ƙuri'a da rana ba. A lokacin sai aka zauna, sai aka ce dokar zaɓe ta ce maza da rana za su yi, da daddare kuma mata za su yi. Sai kowane Musulmi ya ji, to wannan abin akwai Musulunci a ciki ko? Musulmin suka fito suka saka ƙuri'a da rana, matansu suka fito suka saka da daddare. Sai su waɗannan 'yan ba addini suka kwantar da kansu, suka kai ga samun mulki a hannu. Da suka samu mulki a hannu, yanzu sai suka zo sai suka ce, to yanzu da maza da matan ma gaba ɗaya a fito, ga layin maza ga na mata. Don haka limamin anguwan nan zai tsaya a nan, matar Okonkwo kuma za ta tsaya a nan tana warin hammata. Haka ne ko ba haka ba? Don haka ya rage, in liman ya yi fushi kada ya saka ƙuri'a ya tafi. A yanzu ba lallaɓawa, an riga an kama mulki a hannu. Ina fatar kun gane. Da tafiya ta tafiya, sai aka zo aka ce za a fitar da mata ma 'yan takara. Sai aka ce dole ne a fitar da 30% su zama mata ne 'yan takara. Aka fitar da su, muka ce ba ma son su, ba za mu saka musu ƙuri'a ba, muka ƙi saka musu ƙuri'a. Aka zo kuma aka murɗe da ƙarfin tsiya, aka ce su aka ba, su suka ci. To duk wannan ƙoƙarin tabbatar da irin wannan manufar ce, ita ce ya zama masu mulkin ku tun daga sama har ƙasa 'yan babu addini ne, kuma marasa mutunci ne. Domin me? Domin waɗannan manufofin na kafirai waɗanda ake so su tabbata sai su tabbata. Ina fatar kun gane. To matakin farko da aka biyo kenan ta hanyar a ga cewa an canza tunanin mutane ta ilimi. Mataki na biyu dangane da cimma wannan manufar tasu, sai suka ce hisaru ta'alimi shar'i maddiyan wa ma'anawiyan, takura ilimi na addinin Musulunci maddiyan ta hanyar kuɗi da kuma ma'anawiyan da kuma aikace. Abinda wannan magana take nufi a taƙaice jama'a shine, duk abin da ya shafi harkar karatu ne na addinin Musulunci, gwamnati ba za ta sa ko kwabo a ciki ba. Yanzu makarantun Islamiyya, yadda gwamnati take ɗaukar nauyin makarantun firamare, haka take ɗaukar nauyin makarantun Islamiyya? A'a. Akwai ruwan gwamnati da makarantar tahfizul Qur'an? Akwai ruwan gwamnati game da makarantar allo? Babu. Malamin da ya je karanta NCE Arabiya, ya zo zai karantar da Arabiya, da wanda ya je karanta NCE English, ya zo zai karantar da English, shin gwamnati tana kallon su da daraja ɗaya? Ba ta kallon su da daraja ɗaya. To wannan shine kuma mataki na biyu. Can a takura wajen ba za a saka kuɗi akan harkar addini ba. Don haka duk wata makarantar Islamiyya, na lamunce maka kaje za ka samu tana da financial problem. Duka, ban rage ko ƙwaya ɗaya ba. Duk wata makarantar tahfizul Qur'an kaje ka samu, za ga tana da matsala financially, tana da matsala ta kuɗi. Saboda harkar karantarwa jama'a wajibi ne ta zan tana gudana a ƙarƙashin gwamnati. Talaka ba zai iya ɗauka harkar karantar da kanshi ba, balle har ya ce zai haɗa kuɗi wai ya iya karantar da al'umma. Talaka ba zai iya haka ba, abin ya fi ƙarfin shi. To sannan ma'anawiyan kuma shine, idan ka shiga kowace jami'a ko FCE da ke kusa da kai, ko duk wata makaranta wadda ake karatun boko ake na Arabiya, ka je ka samu waɗanda ke karatun Arabiya da waɗanda suke karanta Musulunci an tara su gefe guda, an ture su, ba a yi musu kallon mutuncin da ake wanda yake karanta computer engineering, ko wanda yake karanta electrical electronics, ko wanda yake karanta accounting, ko wanda yake karanta biz admin. Ana yi musu kallon daraja ɗaya?
Baya musu kallon daraja ɗaya, har ma ya kai wasu ɗaliban da ke karatun Arabiya suna yin tasattur, sai ya rinka ɓoye kanshi. Lokacin lacca sai lallaba ya je ɗauko lacca Arabiya shi, amma yana riƙe da littafin chemistry ƙato a hannun shi, yana tafiya sai ga yana bouncing haka a cikin university, ce kai, malamin nan yau ya gasa kanmu formula, kai kaji bala'i. Ƙarya ne, adab aka yi mishi, adab aka yi mishi na Larabci, amma wai ya zo yana bragging da physics. Sai ya zan shi wanda ke karanta Larabcin an kyamatar da shi Larabcin. Malaman da ke karantarwa a cikin jami'ar ba a kallon su a matsayin in professor ne, ba a kallon professor a Islamic studies kamar yadda ake kallon professor a geology. Ba a kallon su da daraja ɗaya. Siyasar makarantar da ke gudana, idan professor a cikin harshen Larabci ya sa baki, sai a ce anakallahu har kuma professor ne fa a cikin harshen Larabci, ko professor ne a cikin shari'ar Musulunci, ko professor ne a cikin Islamic studies, amma duk abin da ya shafi siyasar makarantar bai isa ya sa baki ba. Sai me? Ana neman professor ne a political science ko professor a geography ko makamantan haka. To wannan abin da ya faru shine waɗanda ke cikin jami'o'in sai aka kyamatar da su karatun addinin Musulunci, waɗanda ke waje kuma ba sa sha'awa. Na rantse da Allah, rantsuwar da babu kafara a kanta insha Allahu, ka tara 'ya'yan musulmi kakab da ke nan samun waɗanda suke secondary school, ba za ka samu kashi 10% waɗanda ke fatan in sun rubuta JAMB za su je su karanta Arabiya ko Islamic studies ba. Za a samu kashi 10 waɗanda suka rubuta suna son a ɗauke su ne a department na Arabic ko Islamic studies? Kai, akwai yaron da aka bashi shari'a and civil law ma sai ce baya so, sai ce dan me za a bashi shari'a? Yana son a bashi commercial law ne, ko kuma shi bai son ya ji kalmar shari'a. Na waje an kyamatar da su, na ciki kuma an kashe musu laka. In ka je department na Arabic ko Islamic studies sai ka ji shiru kamar gidan mutuwa, saboda duk an kashe musu laka. Sannan in suka fito, certificate ɗin digiri da ABU ta bayar na Arabiya da digiri da ABU ta bayar a harshen Turanci duk darajarsu ɗaya. Amma kuma wannan zai iya fitowa ya zo anguwarsu ya tsaya takara. Saboda me? Saboda yana da digiri a English. Amma wannan mai digiri a Arabic sai a ce a karama kallah hadda ku. A'a, yau ba an ce minimum qualification certification ba? Ba certificate aka ce ba? Yau certificate ko secondary school certificate kai ko abin nan kake da shi ya ishe ka. Menene wannan makarantar yaran nan da ake cewa JSS JSS 3? Ko wannan tunda aka ce certificate a constitution din ya isa, balle wanda ya zo da digiri a Arabiya ko wanda ya zo da digiri a Islamic studies. Amma da za a samu ɗan Samaru ko ɗan Sabon Gari ya fito takara, kowa ya san cewa Islamic studies ya karanta, kowa ya san cewa Islamic studies ya karanta, ya fito takara ya ce gashi takara zai yi chairman, sai ka ji an fara cewa, a ustaz, ka san abin da kake faɗi kwa? Do you know the implication of what you are saying? Haka za ga ana yin bayani tukuna. Kai ustaz, ka ma gane a chairman? Eh, Arabic ka karanta fa. Haba ustaz, ka dai bari dai a tura ku addu'a maka kawai shikenan. In an ci a tura su addu'a. Ku duba irin wannan lalatar jama'a, ku duba irin wannan sharrin jama'a. Jama'a, sharrin ya wuce nan ma fa yanzu, sharrin ya wuce nan. Yanzu ni graduate ne na computer engineering, yanzu kuma masters nake a telecommunications engineering. Amma yanzu da zan fito takara a nan Sabon Gari Local Government, certificate din da zan gabatar na engineering ne fa, ba na Islamic studies ba, ba na shari'a ba. Amma sai a ce a haddasa ustaz a engineer ne fa, amma tunda yana wa'azi sai a ce a ana ganin tunda ya yi subscribing kanshi da addinin Musulunci to ma bai cancanta ba. Kun ji sharrin da aka saka duk wanda ya saka kanshi da addinin Musulunci. Yanzu a ɗauki Reverend Father a bashi minista. A lokaci guda a Najeriya ta Arewa aka samu Reverend Father suka zama gwamnoni a arewacin Najeriya. Har yanzu kun taɓa jin wani sheikh ya tsaya takara? To amma malamanmu duk da muke da su suna da digiri a Arabiya ko suna da digiri a shari'a ko suna da digiri a Islamic studies. A Abin da ya qualifying wane dan ya karanta geography ya sa ya zama gwamna, shi ya qualifying wane, amma me yasa wane ba zai fito ba? An kashe mai jiki. Kuma kun san sharrin irin kashe jikin ɗazu da na faɗi wanda aka yi wa Abdullahi Gul, 'yan uwanka musulmi ne za su fito su yaƙe ka, su za su kashe maka jiki, su kashe maka gwiwa, su nuna rashin cancantar ka. Amma su kuma maƙiyan mafa su ne za su fitar da nasu, ka ji Reverend Father wane ya zama governor, Reverend Father wane ya zama minister. Ka je Abuja Presidency ka gani, a nan Federal Secretariat za ka ga Reverend Father wane wane, sai a sa JP a ƙarshe, Jerusalem Pilgrimage, sai ga director ne a Ministry of Finance, Perm Sec wane, sai ka ga Reverend. Gaba ɗaya bincike na ya nuna babu wani malami wanda aka sa Sheikh wane director a ma'aikata kaza a Abuja, gaba ɗaya babu. Ina jin wannan binciken ma in an tsananta shi za a samu din Najeriya babu wani wanda za a samu a matsayin Sheikh wane da sunan wannan suna Sheikh, sannan yana riƙe da wani mukami wanda ke tsola ido a ƙasar nan. Yana da wahala. Musulmi ne za su tashi su ta cewa bai dace ba, wannan tsaurin ra'ayin addini ne, ya za a ce Sheikh amma ga Reverend Father za a sa ya zama gwamna, ya zama minista? To kun ga mataki da suka yi mana ta wajen abin da ya shafi kyamatar da mu karatun addinin Musulunci. To kamar yadda na ce jama'a, ba ni son yadda zan gundurar da ku, don so nake sai gobe ne zan wargaje wa'azi sosai. Yau muƙaddima na insha Allah. Dan kuka ga yau na ɗauki abin a matsayin muƙaddima. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu, muna gayyatar kowa ya zo gobe ne za mu yi cikakken wa'azi in Allah so. Yau sharar fage muka yi, domin me? Yau ne zuwan mu na farko Samaru, to ya kamata a shigo saisa saisa. Allah ya kai mu gobe lafiya. Da wannan muke cewa jama'ar Samaru da sarakuna da dattawa da malamai da limamai, muna godiya ta musamman. Matasa, 'yan mata, matan aure, magidanta, mune muku, muna roƙon Allah a saurara jama'a, Allah ya biya ku da aljanna firdausi. Ruwa a gobe, a saurara jama'a, saboda damuna muke ciki. Idan an yi ruwa a gobe, to sai rana ita yau, sai rana Asabar sai a sa wa'azin. Na faɗi wannan ne, ma'ana in an yi ruwa shine idan daidai lokacin wa'azin ya zama ana yin ruwa. In ya zama daidai lokacin wa'azin ana yin ruwa, to shikenan sai rana Asabar sai a sake sa wa'azin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Fatar mun gane.